Rundunar sojin Nijar ne dai suka sake samun gagarumin nasara gurin kashe jigo kuma kutsa a cikin ƙungiyar 'yan tada kayan baya masu kirarin jihadi a yankin Sahel, wadda ya kira da suna Idul. Za dai ku ji irin yadda rundunar suka samu gagarumin nasara wurin kashe Abdullahi Suleiman da kuma tarin wasu kwamandoji waɗanda suka jima suna adabar yanki a yankin Tilaberi masu kirarin jihadi. Kuma kazalika sun ƙara bayyana wasu bayanan sirri a hannun sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar a filin daga suka samu akan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISIS, wanda da aka jima ba a samu nasara a kansu ba. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakken rahoton har ƙarshe. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar soji Nijar ta sanar da irin gagarumin nasarar da ta samu gurin kashe wani gagarumin kasurgumin kuma kazalika shugaba ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandocin ƙungiyar nan na masu kirarin jihadi a yankin Sahel, a dai lokacin da ta fita ziyara da kuma kai samame a yammaci a yankin nahiyar ƙasar ta Afirka. Rundunar ƙasar ta Nijar ta bayyana kan cewa ta samu gagarumin nasara gurin kashe babban jigo a cikin ƙungiyar ta 'yan tada kayan baya na masu kirarin jihadi na ISIS, wadda ya kira da suna Suleiman Abdullahi Idwal, tare da wasu 'yan ta'adda wanda kimanin ya kai yawan mutum 9, a daidai lokacin da musayan wuta ya barke a tsakanin 'yan tada kayan bayan na ƙungiyar masu kirarin jihadi da kuma sojawan ƙasar ta Nijar a yankin Tilaberi da ke dai kusa da iyakar ƙasashen da ke kusa da iyakar ƙasar da ke ƙasashen Burkina Faso da kuma Mali. Rundunar ta kuma ƙara da cewa ta samu gagarumin nasara wurin ƙara kama wasu 'yan ta'adda wanda dai yawansu ya kai akalla sama da mutum 31 a daidai lokacin da ake wannan gumurzun. Haka kuma zalika dai ta ƙara samun nasarar lalata wasu manya-manyan motoci da kuma wasu hanyoyi da ake gudanar da sufuri na makamai da kuma wasu muggan ƙwayoyi da dai sauransu. Inda ba kuma ta ba dai yankin Tilaberi dai ta sha fama da matsalar 'yan ta'adda, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ke ci gaba da yakar 'yan tada kayan baya da suke a yankin Tilaberi, wanda dai sun hada da ƙungiyar nan na ISWAP da kuma ƙungiyar nan wato ta ƙungiyar Boko Haram, wanda dai wasu daga dama da ƙasar ta Najeriya suke salalowa suke garzayowa zuwa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma dai yanzu alhamdulillah Iduwalle ya sheka zuwa Barzau, yayin da dai sojojin mazajen daga suka samu gagarumin nasara wurin sheke kasurgumin. Sai dai kuma a can nasu ɓangaren ƙungiyar ta ISIS sun dai bayyana kan cewa eh tabbas sun samu nakasu, kuma kazalika an kashe musu babba jigo daga ciki. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku ƙara ci gaba da taya sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma sojawan yankin Afirka da su ci gaba da samun gagarumin da addu'a domin ci gaba da samun gagarumin nasara akan irin abubuwan da ke faruwa a yankunan da kuma yankunan yammacin ƙasashen Afirka. A kuma zalika dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dai ƙaddamar da wurin bincike da kuma hana safaran makamai da miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar, yayin da maganar tsaro ke ci gaba da ɗaukar hankulan ƙasashen yankin Sahel, musamman ma a iyakokin Nijar da Najeriya. Ƙungiyar OIM, Organisation Internationale de l'Immigration, ta da tallafin ƙasar Amurka da kuma waɗansu ƙasashen Turai sun gina wurin bincike na ƙwaƙwaf a iyakan Nijar da Najeriya. Wannan matakin dai domin ƙarfafa tsaro ne a wannan yankin da 'yan bindiga ke kai komo a wani lokaci, musamman hana safaran makamai da kuma miyagun ƙwayoyi da binciken mutanen da ke shiga ƙasashen biyu. A cewar daraktar gundumar iyakan Nijar da Najeriya ta Birni N'Konni na 'yan sanda, Kwamishina Rabiu Sule, duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro za su yi, shekarsu ba za ta cimma ruwa ba sai sun samu goyon bayan al'umma. Ana sa ɓangaren ɗaya daga cikin mukarraban da suka rako tawagar hukumomin bariki da na gargajiya da ya halarci ƙaddamar da wannan wurin, yayin kira ga al'ummar Nijar da Najeriya da su riƙa kurmanta wa jami'an tsaro miyagun kai komo a wannan iyaka. Ya dai bayyana kan cewa tabbas duk irin ƙoƙarin da za su yi, jami'an tsaro ba za su taɓa samun nasara ba matuƙar idan al'umma da kuma 'yan ƙasa tsakanin Nijar da Najeriya ba su ba su haɗin gwiwa ba. Ma'ana dai haɗin gwiwar Shine idan 'yan ƙasa suka zo tsallaka wannan guri, su amince su ba da haɗin gwiwa domin ganin an caje su, kuma kazalika idan suka ga abin da ba su yarda da shi ba, nan ma dai su yi gaggawan kai bayanan sirri. Tun dai lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka hamɓarar da mulkin Kanar Gaddafi, makaman ƙasar Libya suka faɗa hannun 'yan ta'adda, asali ma suka soma yawo a yankin Sahel tare da haifar da hare-haren 'yan bindiga da 'yan kishin Islama da kuma masu garkuwa da mutane. A cewar manazarcin lamuran tsaro a wannan yankin wadda kira da suna Jafaru Sarkin Shanu, wannan shirin zai taimaka wa ƙasashen Nijar da Najeriya a fannin tsaro. Yanzu haka dai jama'ar ƙasashen biyu na Nijar da Najeriya suna soma sabawa da bin wannan wurin, yayin da masu yankewa suna bin, yayin da kuma akwai wanda suke yankewa suna bin daji, duk da hakan ke haifar da shakku tsakaninsu da jami'an tsaro da ke saka namujiya a wannan yankin. Wanda dai jami'an tsaro dai sun bayyana akan cewa tabbas irin yadda al'umma suke yanke ta zuwa ta cikin dajika, hakan fa gaskiya ba fa lalle ba ne zai haifar da ɗa mai ido. Idan mutum ya san cewa tabbas shi fa mai gaskiya ne kuma kazalika bai da wani laifi, to fa bai kamata su dinga yin yanke suna garzayawa ta cikin dajika ba, saboda hakan tabbas zai iya ƙara samar da taɓarɓarewar tsaro a wasu gurare da dama. Shi yasa dai jami'an tsaron suke ƙara kira akan cewa ya kamata a ci gaba da ƙara zuba ido tare kuma da baiwa jami'an tsaro bayanan sirri da kuma ba su haɗin kai domin da ya ci gaba da sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara inganta lafiyar tsaro da kuma lafiyar al'umma. In kuma magaziyatan ƙasar ta Kenya, shugaba Ruto ya ce zai yi aiki da matasan Kenya bayan matsin lamban da ya sha daga matasan. Wani jami'in fadar shugaban ƙasar Kenya ya faɗa a yau Lahadi cewa shugaban ƙasar na Kenya William Ruto ya ce a shirye yake ya tattauna da dubban matasa da suke zanga-zanga a faɗin ƙasar a wannan mako domin nuna rashin amincewarsu da ƙudurin ƙarin haraji. A ƙarƙashin jagorancin wata haɗakar matasan Kenya ta Gen Z da ta riƙa yaɗa zanga-zangar kai tsaye da yanar gizo, ta ce zanga-zangar ta zo wa gwamnati ba zata, wanda a gudanar kan rashin gamsuwa da manufofin tattalin arziki na Ruto. Matasanmu sun tashi haikan wajen shiga harkokin ƙasarsu, sun yi aikinsu na dimokuraɗiyya don su tsaya kuma a san inda suka nufa. Ina alfahari da su, kamar yadda Ruto ya bayyana a cikin furucinsa da kakakin fadar shugaban ƙasar Hussaini Muhammad ya raba kan dandalin sada zumunta ta X wato Twitter, wanda a baya kira suna Twitter. Ya ƙara da cewa za mu tattauna da ku don gano al'amuranku da yin aiki tare a matsayin ƙasa, in ji shugaban ƙasar lokacin da ya tsokaci na farko a bainar jama'a kan zanga-zangar. Mutane biyu sun mutu kana wasu da dama sun jikkata a zanga-zangar da aka gudanar a Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya, a cewar masu rajin kare haƙƙin bil'adama. Galibi an dai gudanar da zanga-zangar ne dai cikin lumana, amma jami'ai sun harba hayaƙi mai sa hawaye da kuma ruwan zafi yayin gudanar da tattakin a wani yunƙurin hana masu zanga-zangar isa ga majalisar dokoki. An fara gudanar tarukan gangami a ranar Talata kafin ya bazu zuwa ko'ina a faɗin ƙasar ta Kenya, inda masu zanga-zangar ke kira ga yin yajin aiki na ƙasa baki ɗaya a ranar 25 ga watan Yuni. Gwamnatin Ruto ta kare ƙudurorin na fito da sabbin haraji da ƙasar ke buƙata domin dogaro da kai da kuma rage wa yawan dogaron da karɓan rance daga ƙasashen waje. Hakan ne dai shugaban ƙasar ya ga ya dace domin su ƙara haraji, sai dai 'yan ƙasa fa sun fito ne sun nuna rashin amincewarsu.